Al'ummar ƙaramar hukumar Dala a birnin Kano sun koka matuƙa, sun kuma yi kira da babbar murya ga gwamnatin jihar Kano dangane da ta ɗaukar musu mataki akan faɗan daba da yake ƙara yin ƙamari a ƙaramar hukumar ta Dala. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Mazauna yankin ƙaramar hukumar Dala da ke birnin Kano sun koka matuƙa dangane da faɗan daba da yake ƙara yin ƙamari a yankin nasu, inda ko a ranar jajibere ana yi gobe sallah kenan sai da aka kashe mutum, kamar yadda 'yan unguwar suke bayani da bakin su.
Allah dan Annabi ku taimaka mana da laliban mahukunta. Wallahi unguwar mu ta Dala babu zaman lafiya yanzu, kullum sai an kai gawa. Na rantse da girman Allah ke abin ba a cewa komai. Ranar daren Arfa aka kashe wani. Washe garin aka kai shi ranar sallah jiya kenan. Wallahi maƙabartan ma da gudu aka dawo. An dawo da gudu kuma ƙarfe 11 na safe nan ma aka ƙara yanka wani. Kuma wani babban abin haushin ma, wai sai sun kashe mutum ɗin, an ɗauke shi an je an kai shi maƙabarta za a binne shi, sai su ce ba za a binne gawa ba, sai su koro jama'a. Kiga 'yan kai gawa suna dawowa da gudu. To yanzu haka ma maganar da nake miki, na rantse da girman Allah yanzun nan an kuma yanka wani. Kuma duk waɗanda ake kashewa ɗin wallahi 'yan babu ruwanka ne.
Al'ummar wannan yanki sun ci gaba da kokawa dangane da wannan matsala da suke ciki. Guda daga cikin mazauna unguwar da ya gana da ARA Digital ya bayyana mana cewa ga su suna kusa da Dala Division, amma duk da haka hakan bai musu amfani ba. Sukan yanko ta maƙabartar Bulukiya su fito bakin titi da rana, sukan iya ƙwace mashin ko kuwa waya. Haka zalika idan faɗan ya kaure sai dai unguwar a shiga cikin gida da wurwuri kowa ya kwanta bacci. Wannan al'amari ya sa al'umma suke kira ga gwamnati domin ta kula da su, 'yan majalisu da jami'an gwamnati da kuma masu ɗamara da su kula da wannan lamari da unguwar Dalan take ciki, unguwa da take mai ɗimbin tarihi a tarihin Afirka da Najeriya, balantana a jihar Kano ɗin. To fatan dai da muke Allah ya sa mahukunta su duba wannan lamari kuma su sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin ɗumi-ɗumin sa a tashar tamu ta ARA Digital.